Aka yi magana akan wanda duk aka neme shi aka rasa shi, idan ya dawo za a mayar masa da matar shi. To malam, idan da gangan ya gudu?
Ko da gangan ya gudu, ko da gangan ya gudu, ai guduwa da gangan baya raba aurensa. Kun gane? Abin da dai ake buƙata shine inda gangan ya gudu, ai yanzu neman sa ake yi, kuma ana nema duk inda ake tunanin za a samu mutum za a je. Za a je police station, police station, za a je prison, prison, za a je gurare da dama, a yi shekara 4 ana nema. Haka ko da gangan ya gudu yana nan a matsayin namiji, sai dai idan an fahimci da gangan ya gudu, to kaga akwai wasu abubuwa da kuma su dangin za su iya kai shi kara, musamman matarsa, sai ta ce to ga wani ya gudu ya tafi, kan nan kuma akwai haƙoƙi na ciyarwa da sauransu a kaina wanda bai min ba. Za ta iya neman wato ita shari'a ta samun mata da abin da ke shine mafita a kai. Amma ko da gangan ne, wannan shine hukuncin, ita ce fatawa ta Umar dan Khattab. Allah ya samu gani.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, an ce idan liman yana hudubar sallar juma'a ba a so a yi magana. To shi ya kasance kuma ya yi istighfari ko salatin annabi sallallahu alaihi wasallam a asirce. Shin yin haka ya halatta?
Ba laifi ba ne in kai istighfari kai salata annabi a asirce, wannan ba laifi ba ne. Amma dai ya kamata ka fahimta abin da ake so ana huɗu ba a saurari liman, sauraron sa ake so a yi. Wani lokacin muna ɗan kurakurai, ana huɗu ba kuma ka riƙe carbi kana ja. An gane me nake nufi? To abin da aka so kai shine ka saurari me huɗu ba. Shi yasa aka ce kada ma a yi magana, domin al'umma su tattaro da hankalin su saurari huɗuban liman. Da yawa daga su zai shigo masallaci, liman na huɗu ba, shi kuma na ta jan me carbi, ai ba za ka ji abin da yake faɗa ba. Akwai lokutan jan carbi ɗin in kana so ka yi, akwai lokutan da za ka yi ta wayannan azkar ɗin. Shi da daga lokacin da aka idar da huɗu ba, aka idar da sallar juma'a, sai ka zauna kai ta yi. Amma wannan gabar huɗu ba ɗin, to gaba ce wacce take ana buƙatar ka saurari shi liman. Kan nan wanda ma ya ce kai shuru in kana magana, an ce bai da juma'a. Ba kai da baka, ba kai da kake wato surutun ba, wanda ya ce kai malam kai mana shuru, shi ba bai da juma'a, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga aba ce mai ƙarfi sosai, Allah ya sa mu gani.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, da wace siga ya kamata a riƙa yin alkunutu a cikin tarawih? Za a riƙa rera ta ne ko kuma?
Ba a rera alkunutu. Abinda ake rera Qur'ani ne. Alkunuti addu'a ce, ita kuma addu'a ana buƙatar tadarru'i, ka kankan da kai, ka yi abin da gaske, ka fuskanci Allah. Amma abin da ake rerawa a cikin sallah shine karatun alƙur'ani, shine ya tabbata rera ta ake yi, amma alƙunuti ba a rera ta. Akwai maganganu sosai a kai, babu lokaci ne madana al'umma bayani a kanta, amma dai ba a rera alƙunutu a cikin sallah, ba a rera ta. Ita ba ƙur'ani ba ce ai. Allahumma hadina fi man hadaita wa tawallana fi man wata ka dinka yi kana ta rera ta, a'a ba ai. Da haka idan mutum zai alƙunutu ya fito addu'a ce kake yi, ka daga hannu Allahumma hadina fi man hadaita wa tawallana fi man tawallait, ba addu'a kake ba, mutane su dinka ta'amini a bayanka. Amma wannan magana rera ta ɗin nan baya cikin addini gaskiya. Allah ya sa mu gane.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Ya ce malam, lokacin da aka yi li'ani tsakanin mace da namiji, ya ce idan akwai yara a tsakaninsu, ya ce to waye ke da haƙƙin kula da wa'annan yaya?
Idan yara tsakaninsu ba shi ya nuna cewa ba 'ya'yansa ba ne, wani yaro ne ya kore, an gane? Idan wani Allah 'ya'yansu guda 10 duk ya ce ya kore su, ina fata an fita, shi yana zargin ba 'ya'yansa ba ne, akan wannan aka yi la'ani. To yanzu shi kenan yaran sun zama ba nashi ba, yaran sun koma nata. Da haka za su koma cikin danginsa, danginta kenan ba danginsa ba. Da haka yaran za su koma su ansa suna na danginsu, ba za su ansa sunan wancan ba. Ina fata an fita, domin an riga an kore masa wannan ɗan, kan nan kuma ba 'ya'yan zina ba ne.
Za su ci gaba da rayuwa a can gurin, suna komai da cinsu da shansu da tufatarwa da komai ya koma kan danginta da ita ɗin. Allah ya sa mu gane.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, da Allah a ƙara mana bayani akan mutumin da yake azumi ya kwanta da rana sannan ya yi mafarki, ya yi azumin sai?
Azumin sanana, ina fata fahimta, kwanciya kai mafarki da rana azumi ba ta rusa maka azuminka. Daka duk mutumin da ya kwanta da rana har ya mafarki, azuminsa yana nan, ba abin da ya samu azuminsa. Ba manzan Allah sai ma yana wayan magani da janaba a jikinsa, kuma janaba ma ta jima'i, kuma har alfijir ya keto bai wanka ba. Ta haka mujiradin shi mani fitarsa a bacci, ko kuma misali ma ka yi jima'i kafin ketowar mai alfijir, ya zama cewa ba kai wanka ba har bayan ketowa alfijir, wannan babu komai, azumin ka yayi. Ina fata an fahimta. Sai dai idan ka san alfijir ya keto kai jima'i, to azumin ka ya tafi a ranar, babu shi. Idan kuma kwantawa kai kana ɗan saurayi sai kai mafarki, dan samari ne suke yi gaskiya. In gane samari wanda ba su da aure, kai ne kake yi. To idan ka yi ɗin, to azumin ka na nan, sai ka jure kai ta addu'a Allah ya hore ma kai aure. In kai aure za ka yi mamaki, kowane mafarkin ka daina yi. Sai dai ka rinka jin labari mutane suna mafarki, kai ka daina. Na.